Wannan fejin naka ne, Nasiru Gizaki. Na sadaukar da shi a gare ka ne domin na nuna godiyata bisa hidima da kamun a lokacin aurena. Na gode ƙwarai, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Allah ya raya iyali ya albarkace su. Na gode. Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 63.
Kin gani duk irin busy ɗin da nake, ‘'ya'yan yaya Umar, wato yayansa da ya rasu. Idan har kika ban je na ɗauko su daga makaranta ba in aka yi hutu, to ba na ƙasan ne, amma ko a ina nake sai na koma na ɗauko su ko na kai su, tunda boarding suke yi. Haka visiting, har personal visiting in dai na samu dama ina zuwar musu, saboda ni ne a matsayin uba a yanzu. Ba kuma na so su ga wani abu da ake yi wanda ubansu yake raye, su sun rasa su kukan maraici. Saboda babansu babu abin da bai yi min a rayuwa ba. Duk matakin da na kai da bazarsa nake rawa. Don haka tun wuri ki tashi malama, ki san abin da yake haƙƙinki da wanda ba naki ba. Ki zauna a inda kike, bari na turo yaro ya je ya sa kuɗin. Kar ki kuskura ki shiga bankin nan. Kuma wannan ya zama na ƙarshe da zaki sake zuwa biya musu kuɗin makaranta. Idan ba zai je da kansa ba a bashi. Ya ƙarasa magana ta sigar umarni. Haka kuma na zauna a motar bayan ya kashe. Ya sake kira na, mita ce da yake ta yi, akan mata mun fiye zaƙewa. Shi kuma miji sai ya miƙe ƙafa saboda ya saba kina masa, daga baya ki zo kina ƙorafin yaƙi bayan tun farko baki sabar masa da yayi ba. Wai dan ma baka sanya na gudanar da na auren ba kenan. Da ina ga bulala zaka sa ka yi min shegen duka. Irin wannan masifa da kake haka? Daga zuwa biyan kuɗin makaranta? Na raya a raina. Ba a jima ba sai ga kira ya shigo min da lambar da ban sani ba. Uzuri na ba Yusuf, na ɗaga. Mutumin yake ce min shine wanda zai karɓi kuɗi. Ina nake? Na kwatanta masa inda nake tsaye. Sai gashi ya ƙaraso, da alama ma'aikacin banki ne. Dan ga ID card ɗinsa nan a wuya. Sai da muka gaisa, na ɗauko tela na bashi. Yana zaro kuɗaɗe daga jakata ya juya ya tafi. Na yi saurin dakatar da shi da cewa ga kuɗin. Sai ya ce min wai tela kawai ya ce a karɓa, ya yi tafiyarsa. Ko minti 10 ba a yi ba, sai gashi ya dawo da rasif. Na karɓa ne masa godiya, na zaro $200 na bashi. Da ke da karɓa muka yi sallama, na kama hanyar makaranta kai tsaye, na je na canza tela. Kafin na isa ya riƙa kira na, yana jaddada min da na je na cire lambar wayata na maida ta Bashir. Ya kashe waya ba tare da ya bani damar na masa magana kuɗin da ya biya ba. Oh, Yusuf kenan. Shi ma kowa ya aike shi yin abin da ba haƙƙinsa ba, oho. Text na rubuta na tura masa na godiya da irin hidimar da yake yi da yarana. Kafin na rufe da cewar na tanadar masa kyakkyawan labari. Ina jiran zuwansa Legas. Ki saka ran gani na a koda yaushe. Allah ya sa abin da na daɗe ina muradin ji ne daga bakinki, Asmi. Ya dawo min da amsa. Na yi murmushi, dan da gaske ji nake yi ya kamata na amsa Yusuf, na bawa kaina dama ta gwada sabuwar rayuwa tare da kyakkyawan yaƙinin samun canjin alkhairi. A daren ranar ina kwance a ɗakina saboda kaina da na ɗan ji yana min ciwo, aka ƙwanƙwasa ƙofa. Aliyu ne da sauran yaran gaba ɗaya, yana gaba suna bin sa a baya. Suka shigo suka jere min a gabana. Na ɗago ina cewa wani kalar iskanci ne kuma wannan? Za ku wani tsaya min a kai kamar masu asambili. In wani abin kuke so mutum ɗaya ba zai wakilce ku ba? Wai ba na hana ku yi min irin wannan gangamin ba ne? Suka min shiru, na kunna fitila. Sai a sannan na lura da yanayin fuskokinsu, gaba ɗaya babu walwala. Sun sunkuya da kawunansu ƙasa. Wata faɗuwar gaba na ji, da ya saurin tashi zaune. Babu wanda ya amsa min kuma ba su ɗago da kansu sun kalle ni ba. Ku fice min, ba na son wulaƙanci ana magana kun yi shiru. Ku fita ku bani guri. Na faɗi cikin tsawa. Duk da a ƙasa raina ina tsoron abin da ya saka su yi min wannan gangamin. Na sauke ƙafata a ƙasa da niyyar na fafare su, tunda sun ƙi su yi magana. Sai ji ne kamar haɗin baki sun rushe gaba ɗayansu da kuka. Yan biyu suka yo kaina da sauri suka rungume ni. Me haka ne? Ku faɗa min dan Allah, wani ne ya mutu? Na faɗi a gigice, ganin irin kukan da suke yi har da Aliyu, wanda ba zan iya tuna rabon da na ga kukansa ba. Gaba ɗaya na rikice, jikina har rawa ya ɗauka. A zato na wani abin ne ya faru. Farida na janyo na girgiza ta ina cewa zan ci ubanku wallahi. Ku min magana. Menene? Waye ya mutu? A nan ne ko a Gombe? Aliyu ne ya zube gwiwoyinsa a ƙasa a gabana ya kama kafata yana faɗin mami, don girman Allah ki dawo gidanmu. Wallahi mami Abi ya yi nadama. Ki dawo in dai kina so rayuwarmu ta inganta. Kar ki tafi ki bar mu da wannan matar. Ba na bacci mami. Tunda kika bar gidanmu kullum cikin damuwa muke. Abi baya cikin hayyacinsa. Su kansa su Abdallah mami saboda ba su gama gane abin da yake faruwa ba ne wallahi. Da ba a kusa da mu kike ba, da yanzu ban san yaya rayuwarmu za ta zama ba. Saboda babu wanda yake kula da mu.
Shi kansa abin yanzu neman wanda zai saita shi ya riƙa kula da shi yake. Kina kallo sai ai sati ni kaɗai nake kwana a cikin gidan. Kuma bai damu da ya san ina sauran suke ba. Ba a ba mu abinci a cikin gidan. To mami, idan ba nan waye zai ba mu? Ina za mu je? Waye zai nemo mu idan bai gan mu ba? Kamar wanda aka watsa ruwan sanyi haka na ji. Na yi shiru ina jin sa. Su kuma suna ci gaba da kuka tare da faɗan maganganun dan Allah na dawo gidansu. Na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi jin ba mutuwa aka yi ba. Amma zancen rayuwarsu da suka yi ya taɓa ni sosai. Yadda suke garari tsakanin gidajen nan. A fili na furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da gaske da bana tare da su ya rayuwarsu za ta kasance? Ina za su je su samu gatan da uwa take ba a ɗanta? Waye zai kula min da tarbiyyarsu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Asma'u ya zan yi? Ya zan yi? Duk me yasa ban yi wannan tunanin ba nake shirin yankewa kaina shawara? Gaba ɗaya kukan nasu ya dagula min lissafi, na ma rasa abin da zan ce musu. Da kyar na iya sa hannu ina bubuga bayan 'yan biyu, na ce ya isa haka, ku daina kuka. Akan wannan magana ne zaka tara min yara saboda wulakanci ka sa su kuka? Kai ba za ka iya zuwa kai kaɗai ka same ni ba? Sai kun tayar min da hankali? Mami, ba ni na gayyato su ba, ki tambaye su ga suna. Duk tare muka yi magana, kowa yana cikin damuwa. Mun kasa zuwa mu tunkare ki ne. Shi yasa na ce to mu taho yanzu. Ki tausaya mana mami. Ki tausaya mana mu koma irin rayuwar da muka tashi a cikinta. Gwani na gwanayen ya sake faɗa. Sai da ne da gaske kafin suka yi shiru, na tattara su suka fita. Suna sake maimaita min na taimaka musu na tallafi rayuwarsu na koma gidan babansu. Wai har da 'yan biyu. Kai, wannan abin ma ya fi kama da wasan kwaikwayo. Tabbas shiri ne, kuma Bashir ne ya shirya shi. Shi yasa ɗazu kenan gaba ɗaya suka fita? Ashe gurinsa suka je ya musu huɗu ba. Ta nan ya zagayo kenan, tunda ya kasa yi da kansa. Duk yadda na so na share magana daga zuciyata na aiwatar da abin da na niyya ta farko, kasawa ne. Da gaske ina tunanin makomar rayuwarsu. Yanzu muna tare, ba ni da tabbacin idan mun yi aure da Yusuf zai bani na ci gaba da zama a nan. Duk da ya ce zai bari, kuma na san ko za a yi yaya, Bashir ba zai bani su ba. Kai, ni kaina ba zan iya kai 'ya'ya a golanci wani guri ba, bayan ubansa na da yadda zai riƙe su. Ta, to yanzu ya zan yi? Abu guda uku ne, ko dai na haƙura na koma gidan Bashir na zaman ‘ya'yana, ko kuma na auri Yusuf na zubar da su, ko kuma na haƙura da duk biyun na rungume su, mu zauna ba tare da na sake wani auren ba. Wanda na tabbatar ba mai yiwuwa ba ne, don ba za a bani na yi hakan ba. To dole cikin zaɓi biyun farko kuwa na ɗauki ɗaya. Wane ne mafita? Ko mata gidan Bashir bayan da abin da ya faru? Ko kuwa sabuwar rayuwar da nake yaƙinin samun canji a cikinta? Menene kuma makomar yarana? Ma'u, Ma'u ki tsaya ki ji, wallahi ba abin da nake nufi kenan ba. Ke ma ki san kishin ki ne ya saka, ni ban ma san me nake faɗa ba. Dan Allah ki ce min wasa kike. Ta ya a gabana zaki ce zaki auri wani? Bayan Aliyu ya min alƙawarin zai dawo min da ke. Haba Ma'u, dan Allah ki haƙuri, ki yi haƙuri ki janye magana ki. Ya faɗi a ruɗe yana biyo bayana. A mugun fusace na waiwayo na nuna shi da yatsa, na ce wallahi Bashir ka shigo ɗakin nan sai ka raina kanka. Aliyu ko? Aliyu ubana ne da zai maka alƙawarin dawo da ni? Sai ka turo shi ya ɗauke ni. Dama kai ka turo su suka zo suna min wasan kwaikwayo ko? To wallahi sai na ci ubansu. Ina saboda sun samu damar zuwa inda nake ne har yasa kake tsara musu abin da za su yi ko? To kuwa daga yau ta ƙare, ka tattara ‘ya'yanka ku bar min gida. Duk kuma yaron da ya sake zuwa inda nake sai na ɓata masa rai. Na ƙarasa ina bugo ƙofa har sai da ta buge shi, dan da ke da shigowa ɗakin. Kan gado na faɗa na fashe da kukan da ni kaina ban san na menene ba. Me na yau Bashir da na kasa samun soyayyarsa a rayuwa? Me ya bani da shi? Ta ina na gaza da ya kasa duba na ya mutunta ni, ko dan darajar soyayya da nake masa? Waya ta ce ta yi ƙara, na san ba zai wuce Yusuf ba, da haka na janyo ta a fusace zan kashe, don kowa mahaushinsa nake ji a yanzu. Sai dai ganin Alhaji ƙarami ya sa na amsa, ina kaiwa kunne na. Na gaishe shi cikin kukan da nake. Ma'u, ina ga take za ku daina koke-koken ƙuruciya ke da takwarana. Yanzu kuma me aka miki da kike kuka a daren nan? Alhaji Bashir ne, wai ya zo har cikin gidana ya ce, Alhaji Bashir ne, wai ya zo har cikin gidana ya ce, Allah ya rufa asiri. Tsakaninki da Bashir Ma'u ai ba mai shiga, tunda ke ke bashi fuskar da zai zo. Ai ko ma menene ya miki tunda an ce ki bashi ƴaƴansa kinki, kin ga ko kuka yanzu kika fara. Ni ba nan ba ma. Yusuf ya gaya min yadda kuka yi. Har na kira Bafa Isiya da Bafa Madu na gaya musu saboda a fara shirye-shirye a can. Sai kuma na ce dai bari na kira na sake tabbatarwa daga bakinki. Alhaji Ƙarami ya katse ni.
Alamar bai damu da zancen wani Bashir da na ɗauko masa ba. Ni yaya ba da gaske nake masa ba. Kawai saboda Bashir ya fita a harka ta yasa na faɗa masa haka. Kuma ma ni kiran da na yi masa so nake na gaya masa ya daina ɓata lokacinsa, ni ba auren shi zan yi ba. Na faɗi cikin sabon kuka, jan abin da Alhaji Ƙarami ya rikito min. Wa aike shi ya gaya Baffa Isiya? Mutumin da ya dinga mana tijara ni da yayi so ya ba ranar ɗaurin auren su Bilal a kan mu fito da mazaje mai aure. In ba haka ba zai zaɓo kowa ya aura mana, babu ruwansa, sai dai mu koma ƙauye da zama. To fa, to yanzu ya kike so a yi, Ma'u? Tun farko ya ce miki ana wasa da zancen aure ma? Yanzu so kike na koma na ce musu wasa ake magana auren? Bayan har Bafa Isiya ya ce iyayen Yusuf ɗin a shirye suke su je gobe? Akwai auren Shatu da za a mayar, ita ma sai a haɗa kawai goben a ɗaura, ba sai an jira wata Juma'a ba? Da kyar fa na lallashe shi ya bari, shine zaki ce wasa kike? To kira shi da kanki ki gaya masa, dan ni dai ba zan iya ba. Kuma kin san kin zalunci Yusuf, kin saka masa rai, yana can ya rasa ya zai yi saboda murna. Yanzu ki ce wasa kike? Idan biki wasa ba haƙƙinsa sai ya kama ki, Ma'u. Alhaji Ƙarami ya faɗi cikin fushin da ban san shi da shi ba. Ni yaya ina son auren Yusuf wallahi, amma makomar yarana nake duba. Ni ban ce zan koma gidan Bashir ba, dan ina son zama da shi ne kawai saboda ‘'ya'yana. Ka san dai ba za su samu kulawa ba idan ba na nan ba. To wa ya ce kar ki koma? Ki je mana, Allah ya bada sa'a. Amma ban ji daɗin yadda kika maida ni ƙaramin mutum ba, kika watsa min ƙasa a ido a karo na biyu, Ma'u. Babu komai. Bashir da kike so ko? To sanda kuka shirya sai ku je ku maida aurenku. Allah ya bada sa'a. Yana gama faɗin hakan ƙit ya kashe wayarsa. Ƙoƙarin bin bayan kiran ne amma ya ƙi ɗagawa, daga ƙarshe ma ya kashe wayar. Yanzu shi ma ya fita sabgata. To ina zan kai matsala ta ni Ma'u idan ta same ni? Me yasa da suka kasa fuskanta abin da nake nufi? Sun ƙi su dubi abin ta maslahar ‘'ya'yana. A'a, sai kawai rashin kirkin Bashir suke dubawa. Kiran Gwaggo ne ya shigo wayata, sai daga bana ya faɗi. Ban san me za ta ce ba. Ƙara ta aka kai mata ko kuma canjin labarin bai riga ya isar mata ba ne. Haka dai na daure na amsa, na kara wayar a kunne na na shiru. Ma'u, yanzu nake jin labari mai daɗi. Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa yin Allah ne. Ki ce ma abu ya matso, jiya kika kira ni da wasu tsiyatakunki. Kai, Ma'u dai ba za ki girma ba. Allah ya ƙara shirya ki. Gogo ta faɗi, kuma ina iya jiyo murnar da ke cikin muryarta. A jiya zuciya na sauke jin bata san sabon labarin ba. Na ce, "Amin gogo, a dai ci gaba da yi mana addu'a. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Oh, ki ce dai da sauran rana a kaba kenan. Wani alkhairi kuma za a zaɓa bayan wannan? Sai dai a addu'a Allah ya tabbatar da alkhairin ko? Ko dai kin sake canza ra'ayi ne? Dan dama sai da na faɗa Bilki, in dai ke ce sai dai gyaran Allah kawai. Akan wannan Bashir ɗin ana iya zama taron ɗaurin auren nan ki ce kin fasa. Su ma daina murna suna wani tsare-tsare. Cikin kuka na ce, to ni gogo ya zan yi dan Allah? Kowa ya tsane ni sai zagi na suke dan kawai na ce zan koma gidan uban ‘ya'yana. Kuma ni wallahi saboda yaran nan nake son koma a gidan Bashir, ba wai wani abu ba. Amma kowa sai ya ce wani ba haka ba. Sai ka ce idan su ne za su yarda su bar ‘ya'yansu su tafi wani gurin. Allah na gode maka ni Maryam. Ina dai gidan Bashir ne ko? To ki koma Ma'u. Allah ya tabbatar da alkhairi ya baku zaman lafiya. In ce dai shi kenan. Ki yi haƙuri da muke miki katsalandan kin ji? Ba za mu sake ba. Ni gogo ba haka nake nufi ba. Wallahi in dai dan ta halin Bashir ne na gama aurensa. Yanzu ko yau biki ga irin wulakancin da ya zo har cikin gida ya mana ba daga ni har Yusuf din. Har yana cewa wai ba ni da kamun kai, na kawo zawara a cikin gida zan lalata masa tarbiyyar 'ya'ya. Salati gogo ta ja ta dire kafin ta ɗora da cewa yanzu Ma'u rashin zuciyar taki har ta kai haka? Da bakin ki kike faɗar ya zo har cikin gidanki a gaban mutane ya zage ki, sannan kike neman mayar da kanki gidansa saboda rashin sanin ciwon kai ko? To ki je Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa wannan zazzafar soyayya da kike wa Bashir kar ta zama ajalinki. Da a ce kin san abin da kike yi da ko hanyar da Bashir ya bi ba za ki sake bi ba. Amma nema kike ki sake cusa kanki a cikin rayuwarsa. Allah ya taimaka ya bada sa'a. Cikin fushi sosai ta yi maganar. Na buɗe baki ta yi saurin katse da cewa kar ki ce mun komai. Ni ba hana ki ne ba, kafin ki ce ni ma na tsane ki, ko kuma bakin ciki muke miki kar ki koma gidan abin ƙaunar ki. To Allah ya bada sa'a. Duk yanda na so na fahimtar da ita amma gogo ta bauɗe. Maganganu take faɗa min da suka tayar min da hankali. Ita bata ce kan na koma ba, amma ƙiri-ƙiri ta nuna adawata da koman nawa. To ya take so na yi? Sanda ta sa albarka ma ya zama ya kasance, balle yanzu da take adawa da koma. Ni yanzu duk ba wannan ba, wanda zai dakatar da Baffa Isiya kaɗai nake nema. Alawiya ce ta faɗo min a rai.
Allah sarki ‘yar uwata da ra'ayin mu ya zo ɗaya. Na san za ta iya jure duk zagin da zai mata, ta nema min wannan alfarma. Amma yanzu yadda take jin Yusuf ɗin nan yadda ka san ƙanin baffa, haka ta ɗauke shi. A WhatsApp na duba ta, dan dare yayi, bai kamata na kira ta ba. Na ci sa'a kuwa tana online, nan da nan na fara mata voice note na tura. Yana kallo ta kunna ta ji amma ta ki bani amsa. Na riƙa mata magiya ina roƙonta, sai can na ga ta kira ni WhatsApp call. Jiki na rawa na ɗaga ina cewa dan Allah ‘yar uwa ki mun wannan alfarma, ki mun wannan taimakon. Ba cewa ne ba zan aure shi ba, amma kwana 4 ta yi gaggawa. Ni ma fa shi ne yasa na faɗar hakan, amma ki taimaka min ki kira Alhaji Ƙarami ki roƙa min arziki a maida shi wata ɗaya dan Allah. Kin ga kafin sannan kin san yadda kika kore shi ko? To ba da ni ba, Allah ya sa ma goben kawai a ɗaura auren kowa ya huta. Dan wallahi ma uken ki auren dole, tunda ke baki san abin da ya kamata da ke ba. Ta faɗa. Na ji ko ma menene na yarda, ni dai ki mun wannan. Ni fa ba wai bana son Yusuf ba ne, ke ma kin sani. Da bana son sa ko sauraron sa ba zan dinga yi ba wallahi. Amma ni auren ne ban shirya ba Alawiya. Ina buƙatar lokaci, har yanzu addu'a nake Allah ya zaba min mafi alkhairi. Na faɗi cikin kwantar da murya, dan fata na kawai ta amince za ta kira yaya. Kina da matsala Ma'u. Duk wani kewaye-kewaye da kike da wani neman alkhairi, wai jira kike alkhairin ya zo gaban ki ya tsaya ya ce Ma'u gani ne? Ni ne zaɓin da kike nema ko kome? Shi fa Allah yana ba mutum dama ne, kuma in yi wasa da ita shi kenan, in ma za ki nutsi ki fuskanci gaskiya tun wuri wallahi ki. Ba na miki fatan daga baya ki zo kina da na sani da na yi kaza Ma'u. Amma shi kenan. Na ji Alawiya, idan auren Yusuf alkhairi ne a gare ni Allah ya sa ma goban idan sun je ta bakin ki a ɗaura kowa ma ya huta. Amma yanzu dai ki taimaka min ki kira yaya. Shi idan ya gaya Yusuf ɗin idan sun je su ce wata ɗaya shi kenan. Allah dai ba abun wasan ki ba ne Ma'u. In ma ƙarya kike yana iya gwada miki ikonsa a yadda baki zato ba. Shikenan zan kira shi da safe idan Allah ya kai mu. Ta faɗi tana ƙoƙarin kashe wayar, na saurin tare ta da cewa da safe kuma Alawiya. Kin fa san ƙila da wuri za su tafi, gara dai ki kira shi yanzu dan Allah kin ji. Hala kin sha ƙwaya ne, Alhaji ƙaramin zan kira shi da 12 na dare? Ni da Allah ki ƙyale ni. Duk saurinsu dai sai sun yi sallah asuba za su fita ko? Ko su suka kawo sammako duniya. To zan kira shi da asuba. In kuma kika sake magana wallahi fasa zan yi. Aikin banza kawai. Sai ka ce ma wani ne zai ji miki daɗin da muka dage sai kin auri mai son ki. Ki koma gidan Bashir ɗin kawai ya fi miki sauƙi ma. Ta faɗi a hasale. Ni dai na mata shiru don na san hali. Idan na tanka tana iya cewa ta fasa ɗin. Don da dama ba so take yi ba. Muka yi sallama na ajiye wayar. Na hau juyi a gado ina da Allah ya sa ta kira shi ya musu magana kafin ma su tafi. Dan idan har suka je gurin Baffa, to in ka gaban aure Yusuf ranar Juma'a ba sai wani ikon Allah. Washe gari saboda damuwa da na kwana da ita, ban iya zuwa aiki ba saboda ciwon kan da ya saukar min. Yana kwance har yara suka tafi makaranta. Dama Farida da ‘yan biyu ne kaɗai suka kwana, ragowar tun shigowar Bashir jiya ban sake jin ɗuriyarsu ba. Yana kwance Amna ta kwankwasa ƙofa na ba ta izinin ta shigo. Bayan ta gaishe ni ta zauna daga ƙasa. Yana kallon idonta na gane ta yi kuka don fuskarta gaba ɗaya ta tashi. A sanyaye ta buɗe baki ta ce, "Mami, na ga baki fito ba yau. Ba za ki je aiki ba ne?" "Ba zan je ba Amna, ba na jin daɗi." "Sannu mami, to in ka miki breakfast?" Ta sake tambaya. Sai da na tashi zaune na jingina da bangon gadon, kafin na ce ki kawo min baƙin shayi kawai ya isa. Ina shan shayin wayata ta yi ƙara. Yusuf ne, na ja wani uban tsaki na ajiye, dan gani nake duk shine makasudin matsalata a yanzu. Duda bai takura rayuwata ba, da babu mai damuna da zancen wani aure yanzu. Ai ba shi kaɗai ne yake so na ba, amma ya fi kowa naci. Ko dan yana ganin shi ɗan gida ne kowa yana son sa? Gashi yanzu ya jawo min. Ni ta ina ma zan fara kiran wani Baffa Isiya, na ce masa kar ya amshi maganar su. Sai da waya ta katse ya sake kira na, ta kuma katsewa, ban ɗaga ba. Sai gashi ya turo min da saƙon cewa yanzu zai wuce Abuja, kuma wakilansa suna kan hanyar zuwa kuma gurin Baffa Isiya. Sai wani tarin godiyarsa da damar da na bashi da alƙawarin ba zan yi da na sanin amincewa da shi ba. Yana gama karanta sakonsa na shiga kiran layinsa don in gaya masa ya dakatar da su kar su je, amma ne rashin sa'a a kashe. Safa da Marwa na riƙa yi a ɗakin kamar zan yi kuka. Da na sani na ɗaga kiran nasa, ƙilan abin da zai gaya min kenan a sana da dakatar da shi. Amma yanzu ƙila kafin ya sauka ma na samu mu yi magana, ai sun riga sun je an gama duk abin da za a yi. Gashi bayan da tabbacin Alawiya ta kira Alhaji Ƙarami don wayarta ma a kashe take. Tunanin wa zan kira yanzu na riƙa yi a raina. Alhaji Yasir? Kai, ba zan kira shi ba. Dan in dai yana bayan sa Alhaji Ƙarami, To faɗan da zan sha a gurinsa ma sai na gwammace na haƙura na aure Yusuf, ko ba na son sa kuwa. Yaya Kabiru ne ya faɗo min a rai. Domin zan gidanmu ya fi su sauƙin kai, dan shi ustaz ne da bai ɗauki duniya da nisa ba. Na san ko yana kan ra'ayinsu, inda ya ji na ɓangaren zai saurare ni, ƙila ma ya taya ni shawo kansu. Da wannan shawara na danna kiran lamba Yaya Kabiru. Cikin muryarsa ta ustazai masu aje gemu ya ce, "Assalamu alaikum, Malama Asma'u, barka da safiya." Bayan da ya ɗaga wayar. "Yaya, ina kwana, ya gida, ya aiki?" "Lafiya lau, ya kike, ya yaran?" Sai kuma muka ji abin arziki. Ainihin jiya da daddare babban yaya yake sanar mana cewa mu tafi Kumo yau da safe. Ainihin za a zo neman aurenki, kai na ya murna ƙwarai. Wato har alawa na fita na raba 'yan makarantar dare, na ce su yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai Malama Asma'u, in Allah ya yarda ke kan kin yi miji a wannan karan. Gaba ɗaya kaina ya ɗauki zafi da wannan bayani da yake min. Yana ƙoƙarin tare shi amma ina, sai da ya kai ƙarshe. "Dama yaya magana ce ta sa na kira ka yanzu. Kuna gida ne ko kun tafi Koma?" Na faɗa ina tare da dan amsar da zai bani. Cikin rashin sa'a kuwa sai ji ne ya ce, "Ai tun ƙarfe 8 muna nan. Kin san halin Baffa Isiya, baya son wasa, musamman akan abu mai muhimmanci irin wannan. Masha Allah, aikin gansu ma mun ƙaraso. Yadda za a yanzu ki bari idan mun gama ainihin sai na kira ki na ji menene." Yana gama faɗin haka ya katse wayarsa. An gaida ustaz. Masha Allah. Wato ainihin kuna ji ko masu sauraro? Ilu ce ta jabau. Bashir garin neman gira an rasa ido. Wai! Tarƙa shi. Ita fa addu'a tasirinta kenan, ba ta faɗuwa ƙasa banza. A lokacin da kake tsananin son abu, idan kai addu'a ka nemi zaɓin Allah, kuma ya maka zaɓin alkhairin, sai ka ga dalili kaɗan ne zai zo ya sa wannan abin da kake matuƙar so ya suɓuce, ka koma ga wanda ya fi alkhairin. To, Allah ya ji mu alkhairi, amma ga dukkan alamu dai Asma'u ta zama matar Yusuf. Ku taya ni da amin, da ni ma dai ba san Bashir ɗin nan nake ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare. Ba zan karanta fejin nan na wuce ba har sai na miƙa gaisuwa da kuma godiya ga Musa Yaron Gausi. Na gode bisa gudunmawa da ka bani Musa, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna.